Ƙungiyar Hamas ba za ta taɓa taka rawa a harkokin gwamnatin Falastina ba, abinda manyan ƙasashen da ke ƙoƙarin amincewa da ƙasar Falastina ke faɗi kenan. Bayan Faransa da Burtaniya, an samu sabon 'yan wasa, wato ƙasar Kanada. Gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa a shirye take ta amince ƙasar Falastina a watan Satumba. Al'amarin da ya ƙara ɓata wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Netanyahu rai. Sai dai abinda mutane ke son sani shine me yasa suke zaɓar watan Satumba. Yanzu za mu duba hakan, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake shaka Iran sabbin takunkumin matsin lamba da niyyar gurguntar da tattalin arzikin su. Kazalika za ku cewa shugaban na Amurka ya nufi ƙasar Sudan da shirin sa na wanzar da zaman lafiya, wanda duk ƙoƙari ne na samun kyautar wanzar da zaman lafiya ta duniya, wato Nobel Peace Prize. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A ƙarshe dai ƙasashen duniya na ta farka daga baccin da suke yi. Kullum ana samun ƙaruwar ƙasashe da ke Allah da ayyukan Isra'ila a Gaza tare da amincewa da 'yancin ƙasar Palestine na wanzuwa. Ta bayan na lissafi ita ce ƙasar Canada. Firaministan ƙasar Mark Carney ne ya sanar da wannan mataki a jiya. Yana shirin amincewa da ƙasar Palestine a watan Satumba.
For the reasons I cited earlier, Canada
Bisa dalilan da na lissafo a baya-bayan nan, Canada ta yanke shawarar amincewa da ƙasar Palestine a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 80 a watan Satumba shekarar 2025. Wannan mataki ya dogara ne da sadaukarwar ƙungiyar Palestinian Authority ta samun sauyi, haɗi da sadaukarwar shugaban ƙungiyar Abbas dangane da sauyin gwamnatinsa, da ya haɗa da gudanar da babban zaɓe a shekarar 2026 inda Hamas ba su taka rawa ba a cikinsa, haɗi da raba yankin gabaki ɗaya da makamai.
Play no part, and to demilitarize the Palestinian state.
Kamar da kuka sani, ƙasar Canada dai ba ita kaɗai bace a wannan layi. Faransa ta sanar da nata a makon da ya gabata, ƙasar Birtaniya kuma a ranar Talata nan ta wuce. Dukkan su ukun za su amince da Palestine a watan Satumba. Tambayar ita ce, me yasa suka zaɓi wannan wata? Dalilin shine a watan ne za a gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump baya farin ciki da wannan al'amari, ya ce matakin da Canada ta ɗauka kamar ƙalubalanta tattaunawar samar da zaman lafiya ne. Haka Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu abu guda yake ta maimaitawa. Ya ce shawarar ta Canada kamar samar da kyauta ce ta musamman ga ƙungiyar Hamas, kamar da faɗa a baya. Sai dai kuma ba su kaɗai bane suka amince da ƙasar Palestina. Na sha faɗa muku tun ba yau ba, ƙasashe da dama sun amince da Palestina. Waɗanda ma suka amince da Palestina sun fi waɗanda suka amince da Isra'ila yawa. Sama da ƙasashe 140 a yanzu haka sun yarda da 'yancin Palestina wanzuwa. A cikinsu akwai mambobin kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na dindindin guda huɗu daga cikin biyar. Ƙasashen sun haɗa da ƙasar Sin wato China, Rasha, Faransa da Burtaniya. Ƙasar Amurka kaɗai ce aka bari a baya, wadda kuma ita ce uwar garken. Kamar na sha faɗi a shirinmu na baya, wannan mataki da ƙasashen suke ɗauka ba zai sauya komai ba a ƙasa, amma dai yana da matuƙar muhimmanci domin duk wata ƙasa mai 'yanci na buƙatar yanki ko kuma in ce fili nata na kanta. Sai dai Yahudawa ta na suka mamaye gabaki da kowane inci na filin Falastinawa. Da hakan amincewa da Falastina da manyan ƙasashen biyu suke ba zai sauya labarin ba. Waɗannan ƙasashe na iya ƙoƙarin shigar da Falastina Majalisar Ɗinkin Duniya, amma hakan na buƙatar zantawar kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya UNSC, kuma Amurka ba za ta bari duk wani shiri ya wuce ba. Amma duk da hakan ba zai yi a kawar da idanu akan yadda ƙasashe ke ci gaba da ɗaga murya ba, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A wannan mako an gudanar da babban taron ministocin harkokin waje a Majalisar Ɗinkin Duniya, na kawo muku labari akai. Faransa da Saudiya ce suka jagoranci taron. Shirin shine turawa zuwa yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu, wato two state solution. Bayan wannan taro, ƙasashe 15 ne suka fitar da sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka nuna sha'awarsu na amincewa da Falastinu. Kuma ƙasashen da ke wannan lissafi ya ƙunshi ƙasashe da dama da ba su amince da Falastinu ba a baya, kamar su Australia, New Zealand, Finland, Portugal da dai sauransu. Da haka abinda idanunmu ke shaidawa shine babban gangami na adawa da dokokin Amurka da miyagun ayyukan da Isra'ila ke aikata a ƙasashen Larabawa. Ƙasashe da dama na iya amincewa da Palestine kafin taron Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai babu ɗaya daga cikinsu da ke son Hamas ya ci gaba da mulkar Palestinawa. Kayata manyan masu goyon bayan Palestinian ba sa ƙaunar ƙungiyar da shugabanci. Mun kuma ga misalin hakan. A shekaran jiya jiya na mambobin ƙungiyar tarayyar ƙasashen Larabawa wato Arab League sun yi Allah wadare da ƙungiyar ta Hamas, wanda shine karo na farko. Haka sun buƙaci Hamas ta kawo ƙarshen mulkinta sannan ta miƙa wuya da aje makamansu. To ƙasashen Laraba a yanzu haka ƙungiyar ta PA wato Palestinian Authority suke goyon baya. Ƙungiyar ta PA ita ke jagoranta ko kuma ce ke mulkar wani ɓangare na yammacin kogin Jordan wato West Bank. Tana samun goyon bayan ƙasashe da dama a faɗin duniya. Da haka shirin shine ƙungiyar PA ta karɓe ikon Gaza. Sai dai domin cimma hakan dole ana buƙatar Hamas ta miƙa wuya ta aje makamanta. Ta iya yiwa Isra'ila ta iya galabatar da ƙungiyar, ta kashe musu manyan shugabanni da kwamandoji, amma kuma har yanzu ƙungiyar ta Hamas na da sauran katin buga wasa, wato Yahuda da take riƙe da su.
Rahotanni sun tabbatar da cewa akwai kimanin guda 50 da suke riƙe a hannunsu. Isra'ila ta imanin cewa rabin waɗannan mutane sun yi mushe. Yayin da 'yan uwa da iyalan waɗannan mutane ke son Netanyahu ya amince da yarjejeniya, amma yana ci gaba da aman wuta. A tsakanin sa'o'i 24 da suka gabata, sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa sama da 100 a Gaza. Da haka a bayyane ke gwamnatin ta Isra'ila bata damu da ra'ayoyin duniya ba. Ba ma su damu da ƙawayensu da ke ci gaba da juya masa baya ba. Da haka tambayar ita ce, shin yanzu waye ya isa da su? Amsa ita ce Amurka. Su kaɗai ne za su iya dakatar da su, kuma su kaɗai ne za su iya sa su. Na sha gaya muku haka. A zahiri Amurka na adawa da yaƙin Isra'ila, amma kuma a bayan fage dukkan Yahudawa ne a fagen siyasar ƙasar. Suke goyon bayan abin da Yahudawa ke aikatawa Falastinawa. A shekaran jiya na 'yan majalisun dokokin Amurka sun kaɗa ƙuri'a kan wani ƙudiri. Shirin shine dakatar da tallafin da Amurka take baiwa Isra'ila. Duka 'yan jam'iyyar Republicans, wato 'yan jam'iyyar Trump kenan, sun yi adawa da wannan ƙudiri, yayin da ra'ayoyi ya bambanta tsakanin 'yan jam'iyyar Democrat. 'Yan jam'iyyar Democrat 24 ne suka goyi bayan wannan mataki na dakatar da bayar da wasu makamai ga Isra'ila. Da haka a nan ne asalin matsalar take. Kazalika wannan shi ke nuna yadda Amurka ta yi kane-kane a kowane fage da bango na ƙarfin ikon duniya. A ce duka ƙasashe na son yaƙi ya dakata, amma ƙasashe biyu kaɗai sun gagari kowa. Tabbas akwai buƙatar a yi sauyi a dokoki da ƙarfin ikon duniya. Shugaba Trump ya fara kaddamar da matsin lambar da ya alkawari kan Iran. A yanzu haka Trump ɗin ya kaddamar da wasu sabbin takunkumai na lalata tattalin arzikin ƙasar. Takunkumai ne guda 115 da suka hari mutane da dama, jiragen ruwa da ƙasashe 17. Takunkumai daga baki ɗaya sun raja'a ne kan masana'antar safarar kayayyaki ta jiragen ruwa a Iran, wanda a cewar gwamnatin Trump ɗin masana'antar na samar da biliyon daloli ga tattalin arzikin su. Kuma mafi yawancin kuɗaɗen suna samuwa ne ta hanyar safarar man fetur zuwa ƙasashe daban-daban. Wannan ya kasance takunkumi mai girman gaske da Amurka ta taɓa kakaba wa Iran tun daga shekarar 2018, lokacin da Trump ɗin ya kaddamar da manyan takunkumin matsin lamba kan Iran a tenuwarsa ta farko kenan. A wannan sabon mataki kuwa, gwamnatin Trump ta kakaba wani mutum guda takunkumi a ƙasar. Ya kasance hamshakin attajiri a masana'antar man fetur. Sunansa Muhammad Hussein Shamkhani. Ɗa ne ga Ali Shamkhani, babban mai ba da shawara ga jagoran musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei. A cewar ma'aikatar baitul mal ta Amurka, masana'antar safarar kayayyaki ta ruwa a Iran tana ƙarƙashin ikon dangin na Ali Shamkhani ne. A cewar su, Shamkhani na safa da marwa tsakanin ƙasashe daban-daban, mafi yawanci Iran da Abu Dhabi, wato ƙasa da Daular Laraba UAE. Yana amfani da fasfo na ƙasashe daban-daban wajen yin tafiye-tafiye tare da yin kasuwancin shi a tsanake ba tare da an gane cewa ƙarƙashin Iran yake aiki ba. A cewar rahoton, daular tasa ta faɗaɗa zuwa ƙasashe 20 da ya haɗa da Belgium, Burtaniya, Faransa, Switzerland, Italiya da India. Takunkuman 115 kuma ya shafi mutane 12, jiragen ruwa 52, kamfanonin safarar kayayyaki ta ruwa 15 da ya ƙunshi na 'yan ƙasar Faransa, Burtaniya da Italiya. Wani kamfanin safarar kayayyakin ruwa na Switzerland shi ma abin ya shafe shi, haɗi da wani babban kamfanin man fetur a ƙasar Sin wato China, da kusan shida daga cikin manyan kamfanin man fetur na India. Wasu daga cikin waɗannan ƙasashe dai sun kasance manyan masu kasuwancin ɗanyen man fetur a duniya. Gwamnatin Trump ta zarge su da siyar da ɗanyen man fetur ɗin Iran ga kasuwannin duniya. Duba da cewa Iran ɗin ba za ta iya siyar da shi kai tsaye ba saboda akwai takunkumai da dama a baya. Iran dai ta kasance ɗaya daga cikin manyan masu samar da ɗanyen man fetur ga duniya, kuma ɗanyen man fetur ɗin ya kasance muhimmin hanyar samun kuɗaɗen shiga gwamnatin ta Iran. Duk da cewa akwai takunkuman da Amurka ta kakaba masa a baya na matsin lamba, Iran na iya fitar da gangan man fetur kimanin miliyan 1.200 a kullum. Ita kuma gwamnatin ta Trump burinta shine dakatar da hakan daga faruwa. Sakataren Baitul Mali na Amurka Scott Bessent ya bayyana cewa gwamnatin Iran na amfani da wannan kuɗi wajen ɗaukan nauyin munanan ayyukansu a yankin. Ya ƙara da cewa daular ta Ali Shamkhani ta kasance babba kuma mai muhimmanci gwamnatin Iran. Suna amfani da su wajen fitar da ɗanyen mai na biliyon daloli zuwa manyan kamfanonin mai da dama a faɗin duniya. A cewarsa, Amurka so take ta ƙalubalanci hakan. Iran dai ta yi Allah da wannan takunkumai. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Bakiya ya bayyana cewa sabbin takunkuman na Amurka kan masana'antar man fetur ɗinsu babban ƙalubale ne ga 'yancin tattalin arzikin al'ummar Iran, kuma abin da shi Trump yake buƙata kenan. Duk waɗannan take-take na shugaban na Amurka yana yi ne domin kalubanta ayyukan nukiliyan Iran. Wannan sabon mataki dai ya zo ne bayan da ana ta samun saɓani tsakanin ƙasashen biyu kan koma kan teburin tattaunawa. Bayan kwashe kwanaki 12 na fafata tsakanin su inda Amurka ta hari cibiyar nukiliyar Iran ɗin, Amurka ta yi ƙoƙarin ganin ta shawo kan Iran domin dawo da ita kan teburi ta hanyar masu shiga tsakani. Sai dai Iran na ci gaba da kin amincewa da hakan. Da haka Amurka ta yanke shawarar ci gaba da matse musu lamba tare da gurguntar da tattalin arzikin su. A ganin su wannan ne zai iya sa Iran ta koma kan teburin tattaunawa. To zai tambayar ita ce, shin waɗannan takunkumai za su sa Iran ta koma kan teburi ko kuma Amurkan za ta ci gaba da matse musu lamba ne? Za mu jira mu gani.
Yanzu kuma bara mu ɗauko shugaba Trump mu dawo da shi Afirka. Kamar da muka sani, wannan mutumin na ta ƙoƙarin ganin ya samu kyautar wanzar da zaman lafiya ta duniya, wato Nobel Peace Prize. A makon da ya gabata Trump ɗin ya iya cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rwanda da ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yana mai bayyana hakan a matsayin ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya kamata a ce ya samu wannan kyauta ta Nobel Peace Prize. Yanzu kuma domin faɗaɗa damar tasa na samun wannan kyauta, Trump ya nufi Sudan. Trump na ta ƙoƙarin ganin ya samu da zaman lafiya a ƙasar. Kuma hakan ya zo ne bayan da ya gaza dakatar da yaƙin Gaza, ya gaza dakatar da yaƙin da ya alƙawarin dakatarwa cikin sa'o'i 24, wato yaƙin Ukraine da Rasha. Kuma ko shakka babu akwai yiwuwar ƙoƙarin da yake na samar da zaman lafiya a Sudan ya gamu da sak irin wannan makoma. A shekaran jiya ne dai aka sa ran za a yi zama na musamman tsakanin Amurka, Sudan, Masar da haɗe da Daular Laraba da su masu faɗan a Sudan. Amma kuma Washington ta ɗaga zaman bayan da an samu rahoton rashin jituwa tsakanin Masar da haɗe da Daular Laraba UAE. Masar da UAE sun kasance abokai na kusa a yankin. Amma kuma a Sudan dukkan su bangarori daban-daban suke goyon baya. Ana wa ƙasashen biyu kallon manyan 'yan wasa a yaƙin na Sudan. Na tsawon lokaci an zargi haɗaɗɗiyar Daular Laraba UAE da baiwa ƙungiyar RSF tallafin makamai wanda ya saba dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai ƙasar ta Abu Dhabi ta sha ta wannan zargi. Da ɗayan ɓangaren kuma ƙasar Masar ta kasance mai goyon bayan hukumar sojan Sudan da ke yakar ƙungiyar ta RSF. Wannan shine dalilin da yasa ake samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu. A gaban wannan zama da Amurka za ta jagoranta a Washington, ƙasashen biyu Masar da haɗe da Laraba UAE na gaddama game da rawar da kowannensu zai taka a ƙoƙarin yin sulhu. Abu Dhabi ba ta son sojoji da RSF su kasance a fagen shugabancin ƙasar ko kuma a fagen yin sulhun ma, sun fi so su yi su kaɗai. Yayin da Masar ta ki amincewa da wannan mataki, tana mai nuni da muhimmancin su a wannan fage. Da haka shirin wanzar zaman lafiyar na Trump a Sudan ya gamu da babban ƙalubale yayin da yaƙin na Sudan ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. Al'ummar Sudan sama da miliyan 4 ne suka gudu zuwa ƙasashe da dama sakamakon barkewar yaƙin a shekarar 2023. Tun daga wannan lokaci mummunan yaƙin ya sanadiyar salwantar rayukan dubunnan mutane. Wasu rahotanni sun ce 20,000, wasu rahotannin kuma sun ce 130,000, tare da samar da yanayin jin kai mafi muni a duniya bayan na Gaza. A makon da ya gabata ƙungiyar RSF ta sanar da ƙirƙirar tsarin gwamnati guda biyu a ƙasar. Wannan mataki ne da ake sa ran zai iya kawo cikas ga kowane irin ƙoƙari na yin sulhu. A yanzu haka ƙasar ta Sudan ta rabu gida biyu. Sojin ƙasar na juya arewa maso gabashi da tsakiyar ƙasar har da babban birnin ƙasar Khartoum, yayin da RSF ke da iko da mafi yawancin yankin Darfur da wasu bangarori na Kordofan, inda wani hari na baya bayan nan ya sandiyar kashe mutane da dama. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Amurka ke ƙoƙarin ganin ta samar da sulhu a tsakanin mafaɗatan a Sudan. Gwamnatin tsohon shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden da Saudiya sun yi ƙoƙarin su wajen ganin sun dakatar da wannan mummunan tashin hankali sau da dama, amma abin ya ci tura. Yanzu kuma da Trump ya bayyana kansa a matsayin mutum ɗaya tilo da ka iya dakatar da duka yaƙe-yaƙen duniya, ana jira a gani shin zai iya taɓuka wani abin a zo a gani a Sudan ɗin ko kuma zai gamu da ƙalubale sak irin wanda yake fuskanta tsakanin Rasha da Ukraine. To masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsa a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.